أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Litinin, 10 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 11 ga watan 4, April, miladiya shekara ta 2022. A jiya mun yi karatu a Suratul Mu'minun, yayin da muka tsaya aya ta 49, inda muka je Allah ya hikayanto muna a cikin wannan ayoyin yadda annabawa da manzanni suka sha fama da mutanensu, da irin yadda suka gaggaya musu maganganu. A ƙarshe muka ga Allah ya taimaki annabawan da waɗanda suka yi imani da su suka tsirar da su, amma waɗanda suka kafirta Allah ya yi musu azaba wadda ta dace da su. Kamar irin mutanen Annabi Nuhu, Allah ya halaka su da ruwan tufana. Irin Adawa da Samuda aka halaka su da iska da tsawa. Muka ga a ƙarshe su ma mutanen Annabi Musa alaihi salam, waton su ne Fir'auna da mutanen shi, Allah halaka su a cikin ruwa. A ƙarshe dai zahar alhaƙu, ja alhaƙu wa zahaqa albatil, innal batila kana zahuqa. Allah ya ɗaukaka addinin shi, gaskiya ta bayyana, gaskiya ta yi halinta. Ba mu ƙarasa tarihin da aka hikayanto ma annabi ba game da wannan annabawa ba, sai lokacin ya yi muna halin nashi. Don haka yanzu a yau za mu tashi a aya ta 50, farkon maganar Annabi Isa da mahaifiyar shi Maryama alaihimussalam. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukakin sarki ya ce, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awainahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in. Shi ma annabi Ibnu Maryam, Annabi Isa, saboda baya da uba, wani iko ne na Ubangiji Allah ya halicce shi da uwa babu uba. Kamar da Allah ya halicci Annabi Adam babu uwa babu uba. Ita ma Ummuna Hawwa Allah halicce ta da tsagen awaza ta hagu, Ta tsagin jikin Annabi Adam alaihi salam. Don haka wannan ba abin ban mamaki ba ne ga al'amarin Ubangiji. Lalle aya ce babba. Allah ya gaya mana inna masala Isa ka masala Adam. Na'am, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya halicce shi da turbaya ma, shi ba ma uwa ba uba. In shi Annabi Isa akwai uwar, to Annabi Adam alaihi salam babu uwa babu uba. Ya halicce shi da turɗa, ya ce mashi kun, ya zamo, fayakunu, sai ya zamo. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah da ya niyya wani abu sai ya ce kun, ya zamo, sai ya zamo. To jama'a, har wa yau kamar da muka gaya muku irin salo na Alƙur'ani da hikima ta Alƙur'ani, kowace ƙissa ana ba da ita gwargwadon abin da ake buƙata a wannan context na wa'annan ayoyin. Don haka ko a wannan sura ta Suratul Mu'minun, aya ɗaya aka kawo muna game da Annabi Isa. Amma idan muka koma can baya Suratu Ali Imran, muka koma Suratu Maryam alaihi salam, za mu ga irin yadda Allah ya kayanto muna a dangi da kakanni na Annabi Isa alaihi salam, iyaye da kakanni na a Maryam uwar Annabi Isa da mahaifiyarta. Allah ya gaya mana cewa Maryam ta yi alwashi, uwan Maryam ta yi alwashi, take cewa inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Ya Ubangiji, na yi bakance, na yi alwashi da alkawari cewa abin da yake cikin ciki na yanzu ina da ciki. Allah, duk abin da na haifa na ba da shi kyauta ga masallaci domin aikin masallaci ya zama mai hidima ga masallaci, na yafe shi ibtiga a wajhika ya Allah. To ita wannan shine niyyarta, amma da ta yi wannan niyya bata ce na in namiji ne ba ko in mace ne, ta ce ma fi batsani, abin da yake a cikin ciki na. Don haka abin da yake cikin cikinta, wasu na cewa sunanta Safura, amma da cikin Alƙur'an ba a gaya muna sunanta ba. Imra'atu Imran Allah kira ta, mata Imran, ita ce uwa ga Maryam kuma kakat Annabi Isa alaihi salam. Shine nan Hausa suka cewa Sahura, sunanta Safura. Mun gane ko jama'a? To lokacin da ta yi goyon cikin, ta haifi cikin, bayan mijinta ya rasu, ta ce ya Ubangiji, na yi alkawari, kuma Allah ga abin da na haifa. Ga wata ruwaya ta ce wallahu a'lamu bima wada'tu, Allah shine mahi sanin abin da na haifa. Ga wata ƙira'a bima wada'at, Allah shi ya fita sanin abin da ta haifa. Amma duk da haka ta ce ya Allah, walaysa dhakaru kal unsa, ka san namiji ba kamar mace yake ba, mace ba kamar namiji take ba wajen iya mingilin da mutane da shiga masallaci da abin da ya shafi ƙoƙari na aiki da dai halitta ta ɗan adam totally. Walaysa dhakaru kal unsa, namiji bai yi kama da mace ba, kowa da irin ƙirar da Allah ya mashi da halittar da Allah ya mashi. Amma duk da haka ya Ubangiji, alƙawali na nan, wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Ya Ubangiji, na samu ta suna Maryam, kuma ya Ubangiji ina neman ka tsari da zuri'arta da zaka bata. Ya Allah, ka tsare ta daga shaiɗan. Ku duba mutanen kirki ma, wannan matan mutum ne salihi, ita ma saliha ce, amma tana neman Allah ya tsare ma 'Yarta da zuri'ar da Allah zai ba 'yarta daga halin shedan. Allah ko ya karɓa mata. Allah ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanin wa kaffalaha Zakariya kullama dakhala alaiha Zakariya almihrab wajada indaha rizqa qalat qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Haka ko da aka yi ta kawo ma 'yan majalisar masallaci ƙarƙashin shugabancin Annabi Zakariya shine liman. Kuma 'yan majalisar masallaci ɗin nan ba irin 'yan majalisar masallaci na wannan lokacin namu ba, waɗanda suka zama kawai 'yan boko ne. Wani ya gama aikin shi kawai ya ji yes za ka kyautata musu niyya, wani yes ya gama aikin shi kyakkyawan niyya yana son yawa Allah aiki. To ko da Allah ake son a wa aiki, a sanya ake wa Allah aiki, a girmama masu addinin nan waɗanda ka zo ta gefen su kana son ka wa Allah aiki, ba da sunan ka zo wa Allah aiki ba, amma kana kawo ƙaho ungulu ga aikin addini. A ɗauki masallaci kamar aikin gwamnati ƙiƙiƙaƙa, sai ya zama wani kam an samu wasu kam biyu da gehen liman da gehen 'yan kwamiti ana ta abin nan wanda ya kamata ya aiki tare. To mun ji dai 'yan majalisar masallaci waɗanda suke riƙe da masallaci a lokacin ba irin zaman mu ba, kamar da muka ce Annabi Zakariya shine leader a masallacin shi. Ba yanzu ba abin da ake liman sai dai ga ana yi gyara, wanda ake sai dai ga ana gyara a masallaci. Bai san ta ina aka samu taimako ba, wake yin wannan gyaran, ya kamata a yi wannan gyara bai sani ba. Kamar da yake ma'aikaci haka abin nan. Shi yasa kana ganin abubuwa suke ta tafiya babu kan gado. To Annabi Zakariya shine shugaba ga masallaci, kuma haka aka sani liman shine shugaba. To da aka zo, duk da cewa Annabi Zakariya shine shugaba a masallacin shi Baitul Maqdis, amma bai yi ƙememe ba. Ku duba irin tarbiyya ta annabawa, bai yi ƙememe ba lokacin da uwan Maryam ta kawo Maryam ta ce ga tana son wanda zai zama Maryam za ta zama ƙarƙashin kulawar shi, kafalar shi, custody na Maryam, wa zai riƙa ta har ta girma ta abin nan, ita dai ta ba da ita kyauta. Annabi Zakariya na so. Waɗanda mutanen kirki da suke tare da Annabi Zakariya, mutanen kirki, su ma abokanin baban Maryam ne, sun zauna da shi, sun san mutumin kirki ne. Don haka kowa yana son ya alakanta kan shi da wannan zuri'a mai kyawu. Kowa ya ce shi za a ba, kowa ya ce shi za a ba. To da aka yi haka kuma kowa bai iya bar ma wani, dan ga ka'ida ta addini, abin da ake cewa ga ka'ida ta addini, la ithara fi ta'a. Wannan ka'ida ce zaunanna, principle ne na addini. Once abu ya zamo na samun lada, bai kamata ka gabatar da wani akan ka ba. Abinda ake son ka gabatar da wani, can da Allah ke cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓen wani akan su ko da suna da buƙata. Abin duniya kenan. An zo an kawo taimako, kaga wannan ya fi ka buƙata ka bashi. An kawo tufafi, wanda ya fi ka buƙata, shi kayan shi duk sun yayyage, ka bashi. Amma ga abin da ya shafi al'amarin lada, shi kan baka gabatar da wani akan ka. Dan gobe an ka tashi zuwa aljanna, baka zuwa a ce tafi aljanna sai ka ce Allah zan dan jira dai har su liman wani da wani su wuce. Biron kama da wani liman a can. Ga al'amarin lada ba ka zaɓin wani akan ka. Yanzu haka idan aka zo sahun farko, in dai ba inda ake so mai ilimi ya tsaya ba, domin ko da sallar liman za ta lalace, ko irin ga sallar tarawihi ko tahajjud a samu masu yi mai buɗi, to ba ka ce ma kowa ya shiga gaba, kai ka koma baya.
Saboda muhimmancin sahun gaba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inda mutane sun san abin da yake cikin alkhairin da yake cikin sahun gaba, da ko da ƙuri'a za a yi a ce yau wa'annan su a yi ƙuri'a, duk wanda ya ci gobe shine zai zama sahun gaba. To don haka ba duk al'amari na lada baka zaɓen wani akan shi. To yanzu kiya kula da custody na Sayyidatina Maryam alaihi salam abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kowa yana son ya amfana da wannan lada, ya samu girmama da sharaf akan wannan, kowa ce sai shi. To al'amari na addini idan aka zo abu guda ne kuma ba a raba ma mutane da yawa, to ƙuri'a ake yi. Sai suka ce to mu yi ƙuri'a. Kun ga Annabi Zakariya bai ƙe meme ba, ya ce abin nan a'a, shi da masallaci duk wanda bai yadda ba daga yau kashi sake zuwa masallacin nan, kamar da ake yi wasu abin nan. Sai aka ce ai ƙuri'a. Wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamuhum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna baka labari ne a lokacin nan baka sani ba, baka tare da su. Lokacin da suke ƙuri'a, aka jefa ƙuri'a, aka ce duk wanda ƙuri'a shi ta yi shi zai riƙe Maryam. Lokacin Annabi baka, lokacin da suke ta jayayya da junansu, aka ce aka yi abin nan da ke mutanen kirki ne, kowa ya jefa alƙalamin shi a cikin ruwa, duk wanda ya jefa sai alƙalamin shi ya faɗi. Kowa ya kai jefa sai ya faɗi, kai jefa. Annabi Zakariya da ya zama Allah shi ya ƙaddaro yana jefa, sai alƙalamin shi ya tsaya bai faɗi ba. Ce to shi Allah ya zaɓa da yame domin ya zama shi zai kula da tarbiyyar Sayyidatina Maryam alaihi salam. Kun ga ko tarbiyya ta annabin Allah, ko da mahaifinta baya nan, to yanzu gashi Allah ya mata mamayi da mahaifin da wanda zai kula da ita annabi ne, manzo ne, Annabi Zakariya. Su kuma annabawa Allah ke tarbiyyar su da kanshi. To yanzu wanda Allah ya tarbiyya shi zai tarbiyyar Maryam. To sai Allah ya raba gardama. Annabi Zakariya yanzu shi ya karɓi abin nan na Sayyidatina Maryam, an bar mashi. Yana abin nan Annabi Zakariya, Sayyidatina Maryam ta fara girma, sai ya kawo ta masallaci. Aka ce duk lokacin kullama da khala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa. Qala ya Maryamu anna laki hadha? Qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Duk lokacin da Annabi Zakariya shiga mihrab, dan ɗakin da aka yi mata a gehen masallaci, yanzu kamar irin wannan ɗakin na liman, nan take zama. Idan da yake an ce sama ne haka, da kamar nan sama wajen sallanmu na mata, na ya ɗaya mata ɗaki. Duk lokacin da tana nan ciki tana sallah, tana ibadarta, ta bi sallah da ita ake yi. Idan mutane aka watse, za ta sauko ta share masallaci, ta sa turare, ta duk wani abu da ya kamata awa masallaci. To duk lokacin da Annabi Zakariya ya shiga wajenta domin ya kai mata abinci, waje da inda harizqa, sai ya samu Sayyidatina Maryam wani kala abinci wanda a wannan lokacin ba a samun shi, sai ya gani irin shi. Kamar yanzu wani irin abinci ne irin wannan season ba a samun shi, da yake ana noman rani yanzu go da wasu abin nan. Kamar lokacin da ba a samun mangwaro sai ya ga mangwaro, lokacin da ba na lemu ba sai ya ga lemu wajenta, lokacin da ba na apple ba sai ya ga apple. Waje da inda harizqa. Qalat qala ya Maryamu anna laki haza, daga ina wannan ya fito kuma Maryam? Qalat huwa min indillah, daga wajen Ubangiji ne. Shi kuma al'amarin Ubangiji, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana arzita wanda ya so ba tare da kirgawa ba. Allah yana baka without counting. To kun ga a nan ne muka ji kissa Annabi Zakariya, hunalika da Zakariya rabba.
Da Annabi Zakariya san lalle wannan ɓoye Allah akwai ikon Allah tare da ita, to shi ma yana da buƙata da Ubangiji. In har Allah yana kawo abincin da babu shi yanzu a nan duk duniya babu shi ya kawo, to abu mai sauƙi ne shi da yake da buƙata wajen Ubangiji yanzu ya kai shekara 120, matar shi shekara 90 ba su taɓa haihuwa ba. Kai ba ma abin da ba, ita bakarariya ce, bakarariya wadda ba ta haihuwa. Kawai sai Annabi Zakariya ɗaga hannu. To wannan kissa a gefe ɗaya kenan ta Annabi Zakariya. In karatu ya kai mu za mu zo ga magana Annabi Zakariya. Mu ci gaba da magana Sayyidatina Maryam. To kun ga an haifi, kafin a haife ta mahaifiyarta ta yi alwashi da alkawari wa Ubangiji za ta ba da ita fi sabilillah ga masallaci. An haife ta, abin da ke ciki mace ce, still dai ta cika alkawarin da ta wa Ubangiji. Annabi Zakariya shi Allah ya zaɓa domin ya yi tarbiyyar Sayyidatina Maryam alaihi salam. To Maryamu, idan muka koma a cikin suratu Maryam, واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت مكانا قصيا فاتخذت من بينهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. A kwana a tashi Maryam ta girma, ta balaga, ta je ta fita domin tsarkake kanta, saboda masallaci a ba wajen da ya kamata duk wani al'amari na misali rashin tsarki a yi shi ba. Ta fita wuri mai nisa domin ta yi tsarki. Sai Allah ya aiko mala'ika. Wannan mala'ika da muka ce shi ne kamar da Allah ya gaya mana cewa Allah yana zaɓe, Allah ya tsafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah yana zaɓen manzanni daga cikin mala'iku daga kuma mutane. Sai Allah ya aiko mata manzon shi daga cikin mala'iku, shine Jibril alaihi salam. Yana fitowa sai ya fito, ya zo sai ya zo mata sifa ta mutum, saboda hankalinta ya kwanta. Da zai zo mata siffa ta mala'iku, ila natsuwarta da idonta ba zai ɗauka ba, don ko Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba koyaushe Jibril alaihi salam yake zo mai da siffan mutane ba, siffan mala'iku da siffan mutane yake zo mashi, siffan wani sahabi Dihiyatul Kalbi, siffa mai kyau. Amma wata rana Annabi ya nemi ya ce ma Jibril, to Allah ina son ka zo da siffar da Allah halicce ka. Sai Jibril ya zo da siffar da Allah halicce shi wajen fika-fikai 600. Jibril yake da su fiffike 600, kuma gaba ɗaya ya cika horizon, ko ina ba a gani. Duk Saidina Jibril alaihi salam duk ya cike horizons. To sai Jibril ya zo mata da siffa ta mutum. To da ta gani ta yi nisa inda babu mutane, sai ta ce, inni a'udhu birrahmani minka, ina neman Allah sarki Ar-Rahmanu daga sharrinka, in kunta taqiya, in kai hakkana da imani, in Allah kada ka cutar da ni. Dan mace ta ga mutum babu samatar shi, babu inda ya biyo, kawai ga inda ta ɓoye domin ta yi tsarki, sai kawai ta ga mutum. Kun ga dole tsoro ya kama ta. Kai tsaye annabi mala'ika Jibril ya ce, innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni fa manzo ne wajen Ubangijinki, Allah aiko ni domin in baki yaro tsarkakakke. Sai take tambaya, anna yakunu li waladun walam yansasni basharun walam aku bagiya. Ta yaya za a yi ko in samu yaro? Ni dai ban taba haɗuwa da ɗa namiji ba, kuma ni ba karuwa bace, ba malalaciya bace. Ita dai ba ta da miji ta sani, kuma ba malalaciya bace, ta yaya za a yi haka?
Jibril ya sake bata ansa, qala kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyun. Haka al'amarin yake, ubangijinki ya ce wannan abu ne mai sauƙi. Wa qad khalaqtuki min qablu wa lam taku shay'a ko? Don haka Allah ya halicce ki kayan haka baki zama komi ba. Don haka daga nan aka ce sai mala'ika Jibril ya ɗaga rigarta a ba'a ɗinta ya yi bushi. Wannan bushin da ya yi sai Allah sa ta ɗauki ciki. Shi ne can Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa mana cewa ya halicci annabi wannan abin ga da abin nan da kalmar shi, wa ruhun min, sannan ruhi ne wajen Allah. Kalmar Ubangiji ita ce kun, Allah ce zamo, fa yakunu, sai ya zamo. Ruhi shine wannan ruhin da Allah ya sa Jibril ya bushe a cikin aba'ata. Saboda Ubangiji yana da sanadiyya ta komai, amma ka Allah cikin hikimar shi mafi yawa kafin shi aikatar da wani abu yana sa dalili. Yanzu Allah ya ga dama babu giragizai babu komi sai ruwa ya sauka. Amma cikin ikon Allah sai ya sa giragizai su haɗu daga nan daga nan a haɗu zuwa an jima a yi tsawa, abin nan giragizai ya riƙa ƙugi, a nan sai ruwa ya sauka saboda wata hikima ta Ubangiji. Allah ya ga dama kowa da ya tashi, kana tashi ka gan gidanku, wannan kakanka ne, wannan jikanka ne, wanga ɗanka ne, wannan matarka ce, amma Allah ya bi abin da tasalsul, kowa a yi aure a haifi wannan a bisa ga hikima ta Ubangiji. To don haka Allah ya ga dama ya amfani da kalma kawai ce Annabi Isa ya zamo, amma sai da ya aiko mala'ika ya yi bushi a rigarta don shi zama sanadiyar shine dalilin da za ta ɗauka ciki. To sai da tuna Maryam ta ɗauki ciki, bayan ta ɗauki ciki, ta yi goyon ciki, fa a ja ahil makhadu, lokacin haihuwa yayi, sai naƙuda ta zo mata, tana baƙin ciki na irin abubuwan da za su zo su faru, mace babu miji, gata da ciki. Qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Kai cewa wallahi dai da a ce Allah ya ɗauki raina kafin wannan abin na ɗauka cikin nan, in zama mantuwa abin mantawa, ya zama babu labari na, ba a taɓa wani ma labarin wata Maryam. Yanzu idan na haihu mi zan ce ma mutane? Fa aja'a hal makhadu ila jiz'in nakhlati. Allah gaya mana cewa sai mina ne naƙuda ta zo mata, ta ce da dai ta zama nasa masiya. Nan bayan naƙuda ta zo ta haife shi, fanadaha min tahtiha ko man tahtiha, duka an karanta. Wanda yake ƙarƙashin ta shine Annabi Isa da ta haifa, ko man tahtiha shine Annabi Isa man, ko kuma min tahtiha daga ƙarƙashin ta kafin ma a wanke shi. Ya ce mata Allah ta hazani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Ubangijinki ya sanya ƙarƙashinki, ya sanya magudanar ruwa. To duk wannan maganar da muka yi fa sai yanzu muka kawo ga wannan aya. Duk wannan magana an yanke ta can a can cikin suratu Ali Imran da cikin suratu Maryam, duk an yanke wannan magana, sai yanzu muka kawo waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awainahuma ila rabwatin zati qararin wa ma'in. Sai yanzu aka kawo wannan. Ku dibi hikima ta Alqur'ani. A context na wannan sura abin da ake buƙata daidai ne ake buƙata hikimat. To an haifi Annabi Isa, ya ce mata ta ɗebi ruwa, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlaki tasaqutu ko tasaqutu alayki rutaban janiya, duka an karanta. Tasqutu alayki rutaban janiya ko tasaqutu alayki rutaban janiya. Fakuli waqri aina fa imma tarayna min al-bashar faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya.
Ta haife shi. Annabi Isa tun yana yaro ya yi magana, ya ce ki ɗibi ruwa ki sha, ga irgiza shi ya faɗo, ki ci dabino, wanda wannan cikin hikimar yana saurin regaining ƙarfi ga wanda ya yi losing ɗin energy ɗin shi. Don shi ne yana cikin hikimar da yasa aka ce in ana azumi mutum ya ci dabino, nan da nan ya kamar san maka energy da kai losing lokacin azumi. To Allah ya ce shi waje alnabna Maryama, muka sanya ɗan Maryamu shine Annabi Isa, wa ummuhu, da uwar shi Maryamu ɗin kanta, ayatan, suka zamo wani abin al'ajabi, wata mu'ujiza. Shine aya anan, aya kauniya kenan. Allah ce wa awainahuma, sannan muka juyar da su, muka saka suka je inda Allah ya yi masaukinsu, ila rabuwatin zati qararin wa ma'in, zuwa wani tulliya, wani tudu inda ruwa zati qararin, ma'abuci tabbaci, wanda ba inda yake da zaizaya ba ne, inda ake samun zaizaya, inda in ruwa na fita na zuba zaka gani kawai ƙasa ta sare ta faɗi, wa ma'in, da kuma ruwa suna gudana, su ne ruwan abin nan, ruwan marmaru. Wannan aka ce wurin, wasu malamai sun tafi akan cewa Damashqa ne a ƙasa cikin ƙasar Syria, yayin da wasu suka tafi akan cewa a'a, abin nan ne a ƙasar Palestine. To Allahu alam, a wannan wurare dai malamai sun yi bayani da dama, da wanda suka ce Baitul Maqdis, da wanda suka ce abin nan, amma dai wanda suka ce Baitul Maqdis ne ya fi, saboda inda aka haifi Annabi Isa shine nan Ramallah, ita kuma Ramallah tana cikin Palestine. To wurin mai kyau ne, saboda in mutum yana cikin wani hali na damuwa, in ya zama geographically atmosphere ta wuri tana da kyau, ga fulawoyi, ga ruwa suna gudana, sai ka gani ɗan damuwar da mutum yake ciki ta ɗan abin nan. Dan shi ne za ka ga Turawa, idan mutum ya ɗan ɗauki lokaci saboda pressure ta aiki da mi da sauransu, zai je ya hutu. Su ko shugaban ƙasa yana zuwa ya ɗauki ɗan lokaci ya je ya hutu. Munan ne ma'aikata, mutum saboda cuwa-cuwa ɗin da ake yi ofis bai ko son ya je hutu, saboda kada shi ɗage a zo ai wani abu ba da shi ba. Su da lokaci ya yi na shekara, mutum ma Allah Allah yake yi lokacin hutun shi ya zo, sai ya je hutu wuri mai kyau, kana sama kana ganin ruwa suna wucewa, tsuntsaye suna kuka akan bishiyoyi, kaga halittu daban-daban, iska na buga abin nan a ganyen bishiya, ga bishiyoyi daban-daban. Kai kan abu wanda abin sai ya sa maka farin ciki, sai ka samu refreshment, ka samu canji, ka dawo daidai. To ita irin wannan Allah ya sa Maryamu, Allah ya kai su ya iza ta da wahayin shi ko da ilhamin shi, ta samu wannan wurin, daidai wannan wurin, a nan ne haihuwa ta zo masai da tuna Maryam alaihi salam, saboda samun natsuwa. To nan duka Allah maɗaukakin sarki yana gaya ma annabin shi wannan tarihin domin ba shi haƙuri da kwantar mashi da hankali na shi san cewa lallai wannan fa ba gare shi farau ba, annabawa ma yanzu ga irin yanayin da Annabi Musa ya shiga ciki, aka ce mashi kai ba kowa bane, ɗan adam ne, aka ce mai mai sihiri. Annabi Musa, Annabi Isa gashi yanzu an haife shi, an ce uwar shi zina ta yi, shi ɗan shege ne, wal iyazu billah. To kusan abin da aka gaya musu ya mafi naka ya Rasulallah, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi mina rusul, kamar da wayannan manyan manyan annabawa suka yi haƙuri, kai ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka yi haƙuri. Ka ji abin da ya faru da mahaifiyar Annabi Isa Maryam, shi ma ka ji abin da ya ta fama. Yahudawa suna cewa wai Yusufun Najjar shine dan annabi, baban Annabi Isa, wal iyazu billah, shi yawa sai da tana Maryam ciki, wal iyazu billah, don haka zina ta yi. Don shi ne wannan munafucin da kake gani da Kiristoci suna yi, ga haƙiƙani in kusanci ne, mun fi kusanci da su fiye da suke da kusanci da Yahudawa. Saboda alal aƙalla dai wanda suke ce ma Allah Annabi Isa mu mun ce ba Allah ba ne, amma kuma ba mu walakanta shi ba. Mu Annabi Isa na da daraja wajenmu. In ma baka yadda da Annabi Isa ba, ga ka'ida ta musulunci kai ba musulmi ba ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. To yanzu don Allah, da wanda ya ce shi bai yadda da cewa Ubangiji ba ne, amma ya yadda da annabi ne mai daraja cikin annabawa ko cikin manzanni, yana cikin manyan manzanni, kuma Allah ya halicce shi babu uba da uwa, kuma ba zina mahaifiyar shi ta yi ba, wata aya ce kamar da Allah ya halicci Annabi Adam babu uwa babu uba, irin wannan aya ce. Don haka annabi ne wanda Allah aiko, wani iko ne na Ubangiji. Da wanda ya ce haka don Allah, da wanda ya ce a'a, ai ku ban ma magana Allah, shi dan shege ne, wa ya fi sauƙi gare ka? Wanda yadda da annabtar shi, wanda yadda da kirkin shi, wanda yadda da cewa mahaifiyar shi ba zina ta yi ba, ai shi ya fi kamata a ce kuna da kusanci he da wancan wanda ke zagin wanda kake ganin darajar shi. Amma yanzu sai ka gani musamman Kiristoci irin na namu nan na Najeriya, duk abin da ya shafi a Yahudawa suna goyon bayan shi. Tattara saboda muna zuwa hajji, su ma su je can, wai su je da sunan pilgrimage su yi hajji, wanda babu shi a cikin littafinsu, su ta yi can suna ta yi musu walakanci, don su suna ganin wasu ga wasu wawaye, babu shi a addinin ku. Sannan kuma ga aƙidar Bayahuda, yana ganin duk wanda ya zo ya shiga, bai ma son ka shiga addinin shi. In ma ka shiga addinin shi, ka yi shishigi kuma ka yi wahalar banza, a ƙarshe dai wuta za ka shiga. Da shi suke musu kallon uku saura kwata. To kun ji abin da Allah ya faɗa nan game da Annabi Isa. Don haka ya Rasulullah, kai ma kai haƙuri. Na'am.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Masha Allah, bayan Allah ya zano wasu daga cikin annabawa tun daga Annabi Nuhu, muka ga Annabi Salih, Annabi Hudu, annabin Allah Musa, annabin Allah Isa, sai Allah haɗe gaba ɗai ya ce ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga tsarkakan abubuwa waɗanda muka halitta muku. Sannan idan kuka yi haka, wa amalu salihan, ku yi aiki nagari, inni bima ta'maluna alim, haƙiƙa game da abin da kuke aikata ni masani ne. Wannan Allah ya kira manzanni, wa bittali yana nuhin su da mabiyansu. Idan aka kira su ana nuhin da mabiyansu. Don haka ya ku manzanni da ku da mabiyanku, ku ci daga tsarkakan abubuwa, kada ku ci haramun, kada ku ci abin da ba naku ba. Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Haƙiƙa Allah mai tsarki ne, baya karɓa abu sai mai tsarki. Summa zakara rajul, annabi ya ambaci wani mutum yutilu safara, ya yawaita yana tafiya, kuma wannan tafiya aka ce tafiyar kirki ce, ya tafi ya yi ziyarar ɗan uwan shi, wanda duk wanda yake ziyarar ɗan uwan shi idan ya mutu akan wannan hanya ana ɗan mahammashi shahada, amma duk da haka bai ci haramun ba, wa mat'amuhu haramun, abin da ya ci ya abin ga yake tafiya haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin da ya sha haramun ne, wa guziya bil haram, kalacin shi ma haramun ne, wa malbasuhu haramun, a tuwahin da ya saka haramun. Allah ya ce fa anna, annabi ya ce fa anna yustajabu la, irin wannan ya za a karɓa mushi? Don haka in kana son Allah ya karɓa maka addu'o'inka, ya karɓa maka ibada ka, to ka ci halal. In ba haka ba sai ka yi ta addu'a Allah bai karɓa, saboda cikinka babu halat, tufafinka babu halat, jininka babu halat, abin shanka babu halat, numfashinka ba halal ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu lahamin nabata bi haramin fannaru aula bih. Dukkan naman da ya tsiro da dalilin shi aka ci abin nan, ya tsiro aka ci haramun, Wannan abincin da aka ci na haramun ya narke ya zama ruwan jiki, daga nan narke ya zama jini da abincin haramun, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ce wuta ita ta cincinta da shi. To don haka Allah ya kira manzanni gaba ɗansu, kamar da a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haƙiƙa Allah ya umarci manzanni, ya umarci manzanni da abin da ya umarci a mutane da shi. Ya ayyuhar rusul, ya ayyuhar rusul kulu min tayyibati wa amalu salih, min tayyibati wa amalu salihan. Sannan Allah ce a wata aya, ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kun ga kamar da aka kira annabawa da manzanni a cikin wannan aya, haka su ma sauran mutane Allah ya kira su ya ce ya ku mutane, ya ku wanda kuka yi imani, ku ci daga tsarkaken abubuwan da ni azurta ku da shi. Waton duk abin da ka samu in ba halal ne ba, ko da ya zo ta hannunka, kada ka ci shi. Kada ka ce provision ne Allah ya kawo maka, a'a, ka ci halal in kana son biyan buƙata. To nan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ku waɗanda kuka, ya ku manzanni, ku ci daga tsarkakan abubuwa, daɗaɗan abubuwa, sannan ku yi aiki na gari. Bayan ka ci halal sai ka je ka aiki na gari. In ka yi haka ka cika sharuɗa na karɓar ibadarka, ka cika sharuɗa na kuma me na Allah ya karɓi addu'arka. Allah ce inni bima ta'maluna alim, haƙiƙa ni masani ne ga abin da kuke aikatawa. Don haka ka ci halal ko ka ci haram Allah ya sani. Don haka a kiyaye, Allah ya ba mu ikon cin halal ɗinmu.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
To wannan al'umma ita ce al'umma ku, Allah ya ce wannan dai al'umma, duka al'umma gaba ɗaya in muka ɗauka tun daga Annabi Adamu har zuwa dunƙule Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'ummomin annabawa al'umma guda ce, millata abikum Ibrahim. Abin da ya bambanta shine me? Shine shari'a, amma aƙida da sauran wasu abubuwa na ibada duka ɗai ne, don Ubangijin ɗai ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'anbiya'u abna'u illat, annabawa kamar ɗiyan gwaggwanni ne. Mun gane ko? Dukkansu abin nan a iyaye ubanninsu ɗaya, uwa kowa da tashi, kamar ka ce ɗiyan abin nan ‘yan uwa, uba ɗaya amma uwa kowa da tashi, ba ana samun haka ba? To kamar haka annabawa suke, tsatson ɗai ne, purpose ɗin ɗaya ne, addinin ɗaya ne, kamar da muka ji cikin suratul hajji, millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina min qablu wa fi hadha. Abin da ya bambanta shine tadabiki na shari'a, applications na shari'a da ake yin wasu abubuwa na shari'a, amma duka addini ɗaya ne. Shine Allah ce wa inna hadhihi ummatukum, wannan ita ce al'ummaku, ummatan wahida, al'umma guda babu bambanci. Don haka wani musulmi bai cewa bai yadda da addinin Annabi Ibrahim ba da annabawan a Bani Isra'ila. In yayi haka Allah ya gaya mana cewa baya da imani. Kullun amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Ba mu bambantawa tsakanin manzanni, duk manzanninmu ne. Don haka Annabi Adam manzonmu ne, Annabi Musa manzonmu ne, Annabi Ibrahim manzonmu ne, Annabi Nuhu manzonmu ne, Annabi Yaqub manzonmu ne, Annabi Isa manzonmu ne, Annabi Musa manzonmu ne. Duk wanda ya ce ya yi imani da wannan amma bai yarda da ɗaya daga cikinsu ba, ba mumini ba ne. Saboda cikin sharuɗa na imani ka kasance mai imani shine an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. In guda ne abba kai imani baka da imani. To don haka al'umma guda ce, Allah ce wa ana rabbukum fattaqun, ni ne Ubangijinku, don haka ku ji tsoro na ni kaɗai. A ji tsoron Allah shi kaɗai, wajen aiki ne, wajen yin ibada ne, wajen neman halaliya kace, komai da ka sani ya zama akwai taƙawa cikin aikinka. Kada son rai ya zo ya baibaye ka, kada son kai ya zo ya baibaye ka. Duka Allah guda ne, Allah ake wa bauta. Duk kuma abin da za ka yi ka tabbatar da cewa don Allah ka yi, ka yi so don Allah, ka yi ƙi don Allah, ka yi aiki don Allah, ka bar aiki don Allah. Wannan shine taƙawa. Me ya faru?
فتقطعوا أمرهم بينهم زبرا كل حزب بما لديهم فرحون.
Duk da Allah ya kira mutane ya ce wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun, wasu busu bi ba, busu karɓa wannan kiran da Ubangiji ya yi ba. Allah ce fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladaihim farihun. Sai suka zo suka rarrabu, suka tsitsinke, suka yayyaga, kowa ya ja nashi. Zuburan, jama'a jama'a. Yau ka ji dan wane, gobe dan wane, kuma kowa yana iddi'a'in shine akan daidai. Allah ce kullu hizbin bima ladaihim farihun. Duk wata ƙungiya da abubuwan da suke wajensu suke riƙe da shi, da shi suke farin ciki, da shi suke tutiya, da shi suke cewa shine addini. A'a, addini guda ne. Addinin Allah bai zo da a rarraba kai ba. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Ubangiji ku gaba ɗanku, kada ku rarraba. Don haka wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da kira akan shi. Wani zai cewa to ƙungiyoyi fa da ake samu, idan ƙungiya ta zama ba ta rarraba kai ba, ba kuma ta kira zuwa ga wani abu wanda musulunci bai zo da shi ba, a'a, ƙungiya ce ta wani abu domin wani ɓangare domin taimaka ma addini, babu laifi. Yanzu misali, ƙungiyar ɗalibai musulmi, ƙungiyar ɗalibai musulmi, Muslim Student Society. Kun ga wannan ba wani aƙida ce suka zo da ita ba daban, aƙida ce ta musulunci. Amma yanzu da ya zama a wannan ƙasar akwai ɗalibai waɗanda ba musulmi ba, akwai wanda suke musulmi, kuma akwai lokacin da ake tauye ma musulmi hakkinsu. Don haka mu zo mu haɗa kanmu a matsayin waɗanda suke concern stakeholder ɗalibai, ta idan aka taushe muna hakkinmu mu ga yadda za mu ƙwato mu kanmu hakki mu, yadda kuma waɗanda suke da raunin addini yadda za mu tabbatar da addininsu, kada guguwa ta makaranta da ta university ta zo da wajen service ta zo ta tafiyar da su. Wannan babu laifi. Amma a zo a yi ƙungiya wadda za ta raba kan jama'a, to wannan shine Allah ke nuhi nan kullu hizbin bima ladaihim farihun, wadda haramun ne. Allah ya sa mu gani. Na'am.
فذرهم في غمرتهم حتى حين.
Allah ce ka bar su, fazarhum fi gamratihim hatta hin, ka bar su cikin ɓatar su da suke yi, suna iddi'a'in cewa kullun yadda'i bi Laila, kowa yana cewa Laila tashi ce, sai dai Laila wani karin magana ne na Larabawa, ba ta itirafin kowa ko ba ta ce kowa nata ba ne. Kowa ya ce shine ke ɗabbaka addinin musulunci ga haƙiƙa ne, amma in ka bincika sai ka gani da kusa korai. Addinin Allah guda ne. Addinin Allah ya zo shika-shikan musulunci guda biyar ne, rukunan musulunci guda shidda ne, alƙibla guda ce, annabawanmu ga sunan an faɗa muna wasu a cikin Alƙur'ani, wasu ba a gaya muna ba. Annabin wannan al'umma shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya koyar da mu yadda ake hajji, ya koyar da mu da yadda ake yin sallah, ya koyar da mu da sanin darajar sahabbai, ya koyar da mu da sanin darajar ahlu baitihi da darajar su mutanen gidan shi, ya koyar da mu da sanin girman manya, ya koyar da mu da sanin girman malamai. Wannan ita ce aƙida ta musulunci, ko kaɗan daga cikin aƙidar musulunci. Duk wanda ya zo da saɓanin wannan, sai mu ce to ba addini ka zo da shi ba, ka zo dai da wani abu ne. To don haka Allah ya ce fazarhum fi gamratin, ka bar su a cikin ɗemuwarsu, cikin ɓatarsu, hatta hin, zuwa wani lokaci wanda Allah yake son ya kama su. Saboda mun ji Allah Ubangiji ya ce fa mahilil kafirina amhilhum ruwaida, ka ƙyale su, ka dai musu dakaci, ina musu dakaci ne dan lokaci kaɗan. Har yau Allah ke cewa zarhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal, ka bar su su yi ta cin abinci, suna ganin kamar Allah ya ƙyale su, suna ta gurace gurace su gina gida nan yau, su je America su sai gida, su je Ingila su sai gida, suna ta guri. Da ya gama gwamna ɗin nan zai takarar sanata, ya yi zuwa biyu, daga nan ya nemi takarar shugaban ƙasa, daga nan ya yi shekara 8 ya samu wani yaron shi wanda zai mashi biyayya, bayan da ba zai betrayin ɗin shi, ya aza a ɗan takarar shugaban ƙasa. Suna ta gurace gurace. Allah ce fa saufa ya alamuna, da sanu za su sani. Shine nan Allah ke cewa wayul hihimul amal, gurace guracen duniya da daɗin duniya, suna ganin komi suka ɗana yayi daidai, komi suka yi fixing zai tafi daidai, sai ya mantar da su cewa akwai abin nan, akwai gobe kiyama, Allah zai kama su kwatsam, sai mutuwa ta zo. Kai da ganin yadda wasu suke taruwa a yi cuwa-cuwa, a yi mugu-mugu, a yi nuku-nuku, kai ka san ya manta da lahira. Shine Allah ke cewa wahilhimul amal, gurace-guracen duniya ya kau da su, ya shagaltar da su, ya mantar da su. Fa saufa ya alamun, shine nan hatta hin, har lokacin da Allah su kama su sai ya kama su. Na'am.
أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين.
Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin. Washin suna ganin saboda sun manta abin da suna zaton dukiyar da muke ba su fala-fala kullum ƙaruwa ɗaya take, kullum in million suke kuɗi ke zo musu, su yi sana'a nan, su yi investment a nan su samu kuɗi, gobe su yi nan su samu kuɗi. Suna ganin dukiya ga ta nan tana ta zuwa. Wa banina, da ƴan da ƴaƴa, yana da ƴaƴa ga sunan barkatai. Yau shi auri wannan, shi haihu ɗaya da ita, biyu da ita, ya saki. Gobe ya auri wannan, ya abin nan. Ko da haƙi amowa yana da ɗiya 30, 40. Wai wannan suna ganin Allah da yake musu wannan, yake ba su dan so ne? Ba lalle ba ne so ne, yana yiwa ni'ima ce, yana yiwa kuma ni'ima ce, azaba ce. Saboda inna dunya, inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so, ga wanda ma bai so sai ya bashi duniya. Walakin la yu'til al-akhirata illa liman yuhibbu. Allah bai ba da gobe kiyama ya baka aljanna wallahi sai ga wanda yake so. Haka duk wanda kaga Allah ya ba ilimin addini yana aiki da shi, ko ya ba shi dukiya yana ciyar da ita yadda ya kamata, ya ba shi kyakkyawan hali, to wallahi ka sani Allah yana son shi. Amma samun Allah ya baka yawan ɗiya ko ya baka yawan dukiya ba shine alamu na cewa Allah yana son ka ba. Alamun Allah yana son ka shi dukiyar da Allah ya baka kana amfani da ita yadda ya kamata. Shine to ana dan muhammaka cewa ubangijin kai na son ka. Don haka ai abin da Allah ya gaya muna cewa almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihati khairun inda rabbika. Dukiya da 'ya'ya kawa ce kawai ta duniya, amma abin da yake da muhimmanci shine baqiyatus salihat, la ilaha illallah, haka wasu malamai suka fassara. Ko albaqiyatu salihat shine abin da aikinka na ƙwarai wanda zai wanzu ko bayan mutuwarka. Kyautar da ka yi, bohol da ka gina, makarantar da ka gina, masallacin da ka gina, asibitin da ka gina, mutanen da ka taimaka a rayuwa, shine albaqiyatu salihat, ba albanu almal wal banun ba kawai.
Don haka kada wannan ya ruɗe su, kamar da can suke cewa nahanu aksaru amwalan wa aulada. Ai mun hi su dukiya da 'ya'ya. Har wai Allah ke cewa fala tu'jibuka amwaluhum wa auladuhum inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fid dunya, fil hayatid dunya. Kada wai dan mutum yana da yawan dukiya da 'ya'ya wai ya ruɗe ka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba su ne ba don komai ba, don ta ƙara musu nauyin azaba. Allah ya tambaye su dukiyar da Allah baka fala-fala mai kai da ita, saboda kowa sai Allah ya tambaye shi yaya ka samu dukiyar nan, yaya ka kashe ta, ƴaƴanka ka yi musu tarbiya ko baka yi musu tarbiya ba. Fazarni wa man yukazzibu bi hadha alhadith sanastadrijuhum min haythu la ya'lamu wa umli lahum inna kaidi matin. Haka Allah ya ce, ka banni da waɗanda suke ƙaryata ayoyina. Allah ce ina yi musu dakaci ne, ina yi musu talala, ina musu a kiyon ragon layya har su kai inda ba su sani ba. In lokacin da ni niyyar kama su ya zo sai in kama su. A wata aya ke cewa inna ma numli lahum liyazdadu isma. Wallahi muna musu dakaci ne, kana ganin sun yi shekara 30 40 suna ta abin da Allah ce liyazdadu isma, don kullum aka kwan aka tashi zunubi suke karawa. Don haka nan da ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, suna zaton wai ƙarin da Allah yake ba su yana ba su dukiya da 'ya'ya, kamar suna zaton so ne, kuma ba su aikin ƙwarai suna fanɗara. Mi Allah ce?
نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون.
Allah ce gaggauta musu ne muke yi da alkhairori a nan. Rabonsu ne suke canyewa tun a nan duniya jama'a. Rabonsu ne suke canyewa. Gobe idan suka zo lahira ba su da komi. Dan shi ne aka ce idan mutum ya yi aikin kirki, Allah in ya ga dama sai ya ɗan bashi nan, gobe kuma kiyama domin su karantar da mu, su yi muna tarbiyya, mu gano gaskiya, mu gano waye Ubangiji, mu samu zaman lafiya a nan domin mu samu tsira gobe kiyama. Amma idan ya zamo aikin mu dai gashi nan, iyaka mu karanta amma ba mu aiki da shi. Masu dukiya da masu mulki suke burge mu. Mutum yana da ilimi, komi ilimin shi, in bai da kuɗi bai da daraja. To wallahi ana jin tsoron da suke da wannan ɗabi'u ya zama Allah ya yusari'u lahum fil khairati, yana gaggauta musu aikin su ne na alkhairi. Allah ya sa ba mu cikin su. Nan za mu dakata. Abin da ni faɗa daidai ya Ubangiji ka ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.